Cewar rahotanni, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Arne Slot zai matsa ƙaimi wajen siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Ronald Araujo, idan ɗan wasan bayansa Virgil van Dijk ya bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. A nan kuma, a wani furci da ya ɗan wasa Kylian Mbappe ya bayyana cewa, "Yanzu na yi farin ciki sosai, za ku iya ganin haka a fuskata. Domin kuwa ina koyon al'adu na mutan Espanya, yanayin birnin Madrid da kuma cimar abinci. Ni ba Faranshe ne," in ji Mbappe. Ya ƙara da cewa ba mutumin Espanya ba, amma akwai mutane da yawa da suke taimaka mini sosai akan koyon yaren Espanya da sauran abubuwa, kamar yadda ya bayyana wa 'yar jarida Anne Pasto. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Mason Mount ba zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a ƙarshen kakar wasa ta bana ba. An bayyana cewa Manchester United za ta mayar da hankali ne wajen ganin ɗan wasan ya dawo da karsashinsa, saboda suna ganin zai iya dacewa da tsarin aikin koci Amorim. Bugu da ƙari, babu wani kulab da zai iya baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kwatankwacin adadin kuɗin da za su mayar na kuɗin da suka kashe wajen siyo shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, in ji ɗan jarida David Ornstein. A nan ma dai, a wani furci da ya yi, ɗan wasa Scott McTominay ya bayyana cewa dole ne mutane su yi taka tsantsan kuma su yi nazari lokacin da mutane suke cewa gasannin lig ɗin ƙasashen Italiya ko Sifaniya ba su kai zafin gasar Premier League ta ƙasar Ingila ba. McTominay ya ƙara da cewa, a zahiri da yanayin dabarun wasa, na yi wasu wasanni da suka fi wahala a nan fiye da wasannin da na buga a gasar Premier League ta ƙasar Ingila, kamar yadda ya bayyana wa ɗan jaridar The Athletic FC.